Yanzu kaga kamar da muke duniya nan, ai ba yadda za a ce baka samu zazzaɓi ba, baka samu ciwon kai ba. To shi jinjiri ba rashin lafiya ne? To wallahi Allah ya ɗauke jinyarsa. Duk da kajin mata na cewa za a je rigakafi, za a je awu, za a wannan, da wanda ta je da wanda ba ta je ba, tsaron baya hannun likita, yana wurin Allah. Babu mai tsare jinjiri a ciki in ban da Allah, babu shi. Saboda haka tsaron jinjirin yana wurin Allah. Wannan jinjiri yana jin daɗin zama. Saboda haka har ma akan ce wai likitoci sukan ga lokacin da yake dariya. Misali, idan an yi scanning, zaka ga har ma dariya yake. Yaro yana cikin mahaifa yana dariya. To da wa yake wasa? Da wa yake wasa? Kaga ba da kai ba ne. Amma Allah ya ba shi daɗin zaman, Allah ya sauwaƙe mar ta inda yake more rayuwarsa. To wannan kenan. Sannan kuma zai na ba shi abinci, don in ba abinci yaron zai mutu ai. To kuma kaga Allah ya tsaga mar baki, ya tsaga mar hanci, ya ba shi kunnuwa. Amma da yake lokacin aikinsu bai yi ba, sai Allah ya ƙyale su, sai ya fitar da abincin ta hanyar cibiyarsa, ya haɗa jikinsa da uwar ta cibiya, ta nan yake samun abin da zai ci gwargwadon abin da ke bukatarsa. Kuma ita uwar ba za ta iya bashi fiye da kima ba, bare ya yi amai, saboda control ɗin baya gurinta, yana gurin Allah. Kaga waɗannan ni'imomi ne da ba ma ganin su.